Nasaba ta rabu gida biyu, akwai doguwa akwai kuma gajeruwar nasaba. Amma yau za mu fi fuskantar gajeruwar nasaba ce. Nasaba dangantaka ce tsakanin abubuwa guda biyu, kuma ana amfani ne da waɗansu haruffa guda biyu domin nuna irin wannan dangantakar ko kuma alaƙar. Haruffan kuwa su ne harafin R da kuma harafin N. Domin harafin R yana tasiri ne wajen nuni ga jinsin mata, a yayin da harafin N ke nuni ga jinsin maza. Idan muka ɗauki misali daga jinsin mata, za mu samu kalmomi kamar haka: rigar ruwa, a nan ba wai ruwa ne ya mallaki rigar ba. Hular kwano, ba wai kwanon ne ya mallaki hular ba, dangantaka ce tsakanin hular da kuma kwano. Tabarmar roba, alaƙa ce tsakanin tabarma da kuma roba. Kujerar ƙarfe, nan ma alaƙa ce, wato dangantaka tsakanin kujera da kuma ƙarfe. Idan muka dubi ga misalai daga jinsin maza, yadda muka bayyana cewa harafin Na ne ke iya tasiri wajen nuna irin wannan alaƙa ko kuma dangantaka, za mu iya samun kalmomi kamar haka: wandon roba, zoben gwal, cokalin roba ko kuma cokalin ƙarfe, gidan kara, hannun roba. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba, da fatar za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.